Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu girma, hutubar mu a yau ya taƙaita ne akan wato cin hanci da rashawa, wadda ci gaba ne na huɗubar da aka yi a wancan mako na cewa ƙasa tana cikin yanayi mawuyaci na rashin aminci, na rashin tsaro, na rashin tsaro. Kuma kar ka zaci kai ka tsaro, wargi kake yi mai girma ku, dan abin ƙaruwa yake ba raguwa yake. To, sabubba suna da yawa na ƙasa ta faɗa irin wannan fitina da muka faɗa. Daga ciki ga musulmi shine a bar Allah, a yi kame-kame, ana ba wa bokaye matsayin Allah, ana neman matsayi a wajensu, ana neman dukiya a wajensu, ana neman duniya, ana neman su ba da labarin me zai faru. Ana jefa Ƙur'ani a masayi saboda ana neman yaddan wato ainihin boka. Wa'annan kaɗai sun isa bala'i a kanmu na a kasa samun zaman lafiya da tsaro. Abu na biyu wanda shine aka tattauna a yau shine wato ainihin cin hanci da rashawa, wadda ya zamanto wato annoba a Najeriya. Kuma wannan bayani kowa ya san shi mai hankali. Shugabanni sun sani, ministoci sun sani, 'yan majalisa sun sani, a majalisar dattijai su ma sun sani, duk wani babba ɗan boko, alkali, lauya, duk an sani cewa cin hanci da rashawa ta mamaye ko'ina a Najeriya. Bal ta zamanto abin da kawai ba a rubuta a dokanmu ba ne cewa an yadda. Ba a cikin constitution. Constitution har yanzu tana kyama, tana kai hari ga wato wanda suke cin hanci da rashawa. Amma a aikace kowa sai wanda Allah ya fitar sun maida shi aikin yi. Hatta kasafin kuɗi na shekara, kafin a zartar da shi sai an yi alkawura na dubbai na biliyoyi a aljihun waɗansu kafin a ce an yadda. Kar ka ji shakkan faɗan wannan, haka abin yake. Domin lokaci yayi da ya kamata mu dinga gaya wa juna gaskiyan abin da ya kawo mana halaka, kar mu dinga munafurci. Yanzu minista bai isa a ce mai an inganta buƙatunsa na shekara ba sai ya alkawura na rashawa a wannan ƙasa namu. To kaga to wa zai yaƙi rashawa? Babu shi. Wayannan ma'aikatu ko rundunu da aka haifar da su domin su yaƙi rashawa, su ma suna da ƙalubalen rashawa a tare da su. Suna da shi ta fuskoki daban-daban. Ta wanda a ce ka kamo wane ka bar wane, shi ma yana ciki. Yana cikin bala'i na rashin adalci. Wanda duk ake da takun saƙa da shi a kamo shi, wanda yake ana kaza kaza a baro shi, duk wannan yana nan a ciki. Saboda ita ma tana fuskantar ƙalubale da barazana na wannan cuta da ke addaban ƙasarmu. To duk ƙasar da aka samu wannan, to ba za a samu zaman lafiya ba. Domin ana samu a ƙasashe kaɗan-kaɗan, amma namu abun ya wuce misali. Ya wuce misali. Allah a cikin Alƙur'ani ya kwaɓi musulmi da ya ci hakkin wani ba nashi ba. Ko ba musulmi ba ne, ko dabba ne ka ci hakkinsa, za a fita mashi gobe kiyama. Adalcin musulunci kenan. Allah ta'ala ya ce kada ku ci dukiyoyinku. Haka kamar ana magana da Najeriya ne, domin ai dukiyan kai da kake ci kai ma kana ci. Ka ji Qur'ani yadda ke balaga, bai ce kar ka ci dukiyoyinsu ba, a'a, har da kai, wala ta'kulu amwalakum bainakum. Domin kuɗin gwamnati ya fi saurin sata, kuma shi ya fi bala'i. Gwamma ka saci kuɗin wani, sai ya yafe maka ko ku sasanta. Idan ka ci kuɗin Najeriya, duk ɗan Najeriya miliyan 240 ɗin nan sai sun yafe maka. In ba haka ba, gobe kiyama sai ka biya su. Sai ka biya su. To saboda haka masu biyan 'yan Najeriya su shirya wa biyan 'yan Najeriya gobe kiyama. Domin Najeriya tana da dukiya, tana da dukiya. Wallahi da wata ƙasa ne ake wa irin cin kashin da ake mata na sata, da ta wargaje. Da ta wargaje. Allah ta'ala kai ce kada ku ci Dukiyoyinku a tsakaninku da rashin gaskiya, sa'annan ku je wajen alkalai kuna murɗa-murɗa, kuna sasantawa da alkalai, kar ku yi haka. Ai kamar da Najeriya ake. Wa tudlu biha ila al-hukami litakulu fariqan min amwalin nas bil ismi, da zunubi. Sa'annan Allah ta'ala ce, ya ku masu imani, kar ku ci dukiyoyi tsakaninku sai dai in kasuwanci ne, ka sayo ka sayar ka ci riba da yadda an taradin minkum. Sai Allah ta'ala ce, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Ana maganan cin dukiya ana kawo kashe rai, saboda suna kama da juna. Wani cin dukiyan kaman ka kashe rayuka. An ba da kuɗi asibiti ka cinye, an ba da kuɗin hanyoyi ka cinye, an zo ana ta hatsarin mota duk an cinye, duk an cinye. To kashe rai ba ƙaramin musiba ba ne. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa bani Isra'il har da mu, dan yana cikin littafin, wanda ya kashe rai ɗaya kamar ya kashe dukkan duniya ne gaba. Yau rai nawa aka kashe a Zamfara? Yau rai nawa aka kashe ba su da laifin komai, ba su ci ba su sha ba, a gonansu sun zo neman halaliyansu, guminsu, a kashe su a gona. Rai nawa? Yanzu in an kashe ma ba a damuwa, an riga an saba wannan ran kawai daman kasassa ce, an riga an kashe, ba damuwa akan. To an kashe jarrara ba abin da ya faru, balle wani ranka ko raina kai awa a Najeriya. Yanzu mutane ga damuna ya sauka, ba za su iya zuwa gona ba a wasu wurare. Ya ba za a samu tashin hankali ba? Mutum yana da mata biyu, yana da yara bakwai, wani yana da mata uku, yana da yara 10, ba zai je gona ba, ba da wani sana'a, kuma ba a tsaya masa akan ya je gona ba. Ya ba za a samu tashin hankali? Ya an yi zalunci za a zauna lafiya? Ya ɗan Najeriya zai dinga ba da haraji wa Najeriya, zai dinga ba da haraji wa 'yan ta'adda kafin ya yi noma? Ya za a zauna lafiya? Ya za a zauna lafiya? Ai mafarki kake yi. Duk addu'o'in da ake cewa ayi addu'a, ana addu'a, malamai na addu'a, amma ba zai yiwu ba. Alkawarin Allah ne kar ka zalunci wani. Shi wanda aka zalunta idan ya ɗaga hannu sau ɗaya, Allah zai amsa addu'arsa. Kana zalunci kana addu'a? Kana zalunci kana tara mutane a addu'a? Ba gaya ma gaskiya ba. Allah ya hana. Shi yasa a duniyance gabaki ɗaya ana yaƙi da cin hanci da rashawa. Shi yasa Najeriya ita ma tace tana da EFCC, tana da ICPC, tana da CCC, ga CC, duk CC da ake da shi ba su hana komai ba, ana barna. Barna taruwa yake. Kowace gwamnati in ta shuɗe, wacce ta zo bayan ta barnanta yafi na bayan ta. Wannan gwamnatin barnanta yafi na bayan ta. To ya za a zauna lafiya? Allah ba zai bari a zauna lafiya ba. Allah yana kishin bayinsa, Allah yana son bayinsa. Saboda haka duk musulmi wanda da shi ake haɗawa, domin na sha faɗi, idan musulman ƙasar nan suka gyaru, suka ce ba za su ci rashawa ba, wallahi ba mai cin rashawa, za a taka shi. Saboda haka kai musulmi da ka san za a tsaida ka gobe kiyama, ka haɗa baki aka ci kuɗin mutane, wallahi sai ka biya su. Sallan ka za ta ƙare, azumin ka zai ƙare, komai zai ƙare, wutan jahannama za a jefa. Saboda gwamnoninmu da ministocinmu da manya-manyanmu, wannan zai taimake su. Ƙarya ne ake yi maku cewa a je a ba da umara, a je a yi addu'a. Allah ba zai da addu'a wanda ya zalunci ba, ba zai yadda ba. Wallahi ko kafiri ka zalunta sai an fitar da hakkinsa. Wa yake ka ɗauki amanan? An saka dole ne? Najeriya ma da gwagwagwa ake kafin a samu mulki. Sai ka kashe kuɗi, sai ka yi ƙarya, sai ka yi shige-shige, sannan ka zo ka ɗora wa kanka, sannan ka zalunci mutane, sannan ka ce wai za ka je wani umra. Mala'iku ba sa rubutu ne? Ai hattara da miyagun malamai wanda suke ba da garantin cewa kai dai kai ka tuba. Allah ba zai karɓi tubanka ba sai ka sallami duk wanda ka zalunta. Kuma wallahi wannan shine taimakon shugabannin da waɗanda ake damƙa ma amana a hannunsu, shine taimakon su, su zauna su lura, domin shekara 100 kaɗai za ka yi in ka kai. Wallahi za ka yi shekara biliyan da biliyan da biliyan a lahira kana cikin azaba, ba mai iya taimakon ka. Saboda ɓarnan da kai a Najeriya da ake yaudaran ka, ana ma ƙarya, ana ce ma excellency, ana ce ma kaza kaza, ana ce sai ka yi, to kai din. Mala'iku suna nan, su ba a ba su bribe. Mu ne masu ɗamaran mu ake karɓan kuɗi Mutum da bindiga akan hanya ya karɓi kuɗi. Ana yi, kowa ya sani. To saboda ƙasa ba za ta zauna lafiya ba. Wannan batun a fidda shi, sai mun gyara. Allah kuma ya alkawarin zai gyara mana idan mun gyara. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da sunayensa kyawawa ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasar Najeriya, ya kuma ba mu ikon gyarawa, da talakawan da manyan da malaman da kowa kowa ya shiga taitayinsa ya gyara. Allah zai gyara mana. A duka.